Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, sannan kuma lokaci da muka karanto muku wato kanun jaridunmu. To yanzu kuma mun shigo da babban bakonmu. To dai malam ya tawa.
Tun da ta jama'a, yanzu haka muna tare da shi Honorable Habib Gajo, wanda mai sharhi ne akan al'amuran da kullum kuma mai sana'ar canji ne a nan birnin tarayya Abuja, inda za mu duba harkokin canji tun daga tarihin shi har zuwa da take kayawa a wannan gwamnatin tsakaninsa da gwamnatin shugaba Tinubu. Honorable, muna maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Barka da
Barka da honorable.
To honorable, Kafin mu ɗauko wannan shiri baki ɗaya, yau mun tashi da babban labari, sabon labari kuma labari mai daɗin ji.
da juma'a.
Naira ta samu ta goma shi. Da naira ta yi sama, muna ganin ana cewa kayan azumi naira za ta lula ta kai har naira 2,000, amma da yau ɗin nan abin da muka samu canji naira 1,382. Ya aka yi aka samu wannan gagarumin nasara cikin ɗan ƙaramin lokaci?
To, salamu alaikum. Na farko ina suna miƙa ta'aziyya na ga Colonel Abdullahi da muna makaranta muna kiran shi Ali Mabutu. Shine kwamandan da ya jagoranci waɗannan sojojin da suka yi Suka rasa rayukansu a Delta.
Suka rasa rayukansu.
Ajinmu ɗaya a university, wurin zaman mu ɗaya, wurin hiran mu ɗaya, wurin wasannin mu ɗaya,
komai tare ake.
So abun baƙin ciki ne, abun alhini ne a ce irin wannan abu ya faru da mutum da yake so ya kare ƙasan shi, ya tabbatar cewa an samu zaman lafiya a ƙasan shi, a ce shi ne su ne za a ringa ɗaukar ransu musu kisan gilla.
Kisan gilla.
Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, su kuma iyalan shi Allah ya ba su haƙuri da juriya na rashin shi. Mu kuma abokanai da 'yan uwa da muka yi karatu tare da shi, muka yi zama tare da shi, muka san halin shi na kirki, Allah ya sa mu ma mu samu irin wannan zuciya na yi ma ƙasa hidima. Wannan shi ne
Saƙon ta'aziyar.
Saƙon ta'aziyar, saboda abokinmu ne, ajinmu ɗaya.
Akwai alhini.
Akwai sosai, ba kaɗan ba. Allah ya
To Allah ya ji rai.
Allah ya ji kansa.
Yawa, sai
Batun magana naira aro, cikin wannan satin muke ji Farfaɗo ta.
Farfaɗowar
Gwamnati ta ce ta biya wasu kuɗaɗen da ake binta na daloli wanda suka yi har kusan dala biliyan 7, wanda ana ganin biyan wannan kuɗin shine kai tsaye yasa yanzu darajar naira ta dawo da karfinta. Ya aka samu wannan nasara ta biyan wannan kuɗaɗe, yanzu canji ya dawo 1300 da naira 82 kamar yadda muka gani a wannan safiya?
To, alhamdulillah, wato ita dai kasuwar canji wata buɗaɗɗiyar kasuwa ce, kuma gwamnati tana ganin ta kamar a rufe take, amma a buɗe take.
Wato a yadda gwamnati ke kallon ku, kuna mata rufa-rufa.
Yawa, zan baka ɗan ƙaramin tarihi. A lokacin alif da 1718, lokacin da aka gama yaƙin Ingila da sauran ƙasashen Turai, wadda Faransa lokacin wannan Bonaparte, Napoleon Bonaparte, bayan an gama wannan yaƙin, ganimar da aka samu da kuma waɗanda suka yi ɗan kasuwancinsu a cikin wannan wurin, a wannan lokacin babu kuɗin da ake kira takaddan kuɗi ko kuɗin ƙarfe, ka gane ai? A wannan lokacin ne aka ƙirƙiro wannan abin da ake kira conversion. So sojoji da 'yan kasuwan Ingila da za su bar Faransa su koma Ingila, sai shi wannan Napoleon Bonaparte din sai kiro abin da ake kira bureau and change the change, ka gane ai?
Sai an
Sai a sa, sai a kawo tebur a ajiye da mutum da kujera da wannan din shi da calculator shi ko abin lissafin shi ko abin mizani. Wadda suka kawo gwal a dora a yi wannan, wadda suka kawo kayan kuɗi a dora a yi conversion, a ba su su tafi. So wani abun ya ci gaba yana ta tafiya a ƙasashen Turai. Su ma lokacin Faransawa da suka zo suka ba ma waɗansu ƙasashen Afirka ko suka musu mallaka, su ma suka kawo musu wannan harkan. Su ma ƙasashen Ingila da suka yi mallaka, su ma suka kawo irin wannan harkan. Amfanin wannan harkan shine duk kayan nomanka ko kayan gona da irin sutura da dai sauransu, don a wannan lokacin fatauci ne shine kasuwanci.
Kowa
fatauci yake. So 'yan fataucin idan sun kawo kayansu wurin wannan mai tebur da kujera
shi ɗan canjin bureau de change kenan.
Wadda Napoleon yake kira desk and pay, shine bureau de change, ka gane ai? Da haka ya rinka samun nasara.
Aka rinka bunƙasa arziki, mutane suka fara bunƙasa arziki. A wannan lokacin shine zaka samu 'yan Najeriya suna tafiya Ghana neman gwal ko cinikin gwal ko sana'ar gwal. Za ka ga wasu suna tafiya Sierra Leone neman duwatsu, ka gane yayi. Wasu suna zuwa irin tafiye-tafiye da haka, in an samu duwatsun a kai Hong Kong. Idan daga Bangkok, idan za a biya through wannan conversion din ake biya, ka gane, through wannan masayar kuɗin ake biya. So ita ribar da ƙasa take samu a wannan kasuwancin shine kayayyakin noma da aka noma, waɗanda suka zo da kuɗaɗen nasu, in suka zo saya kayan noma suke saya su tafi da shi, ka gane yayi. Kaga kuɗi ya shigo ƙasa, kuɗi ya shigo Najeriya. Wasu sutura za su saya, wasu atamfa za su saya, waɗansu kayayyakin da ake siyowa daga Jidda a kawo, wasu daga waɗanda suke kawowa da kayayyaki irin su lesi, su wane ne daga Ingila, irin su coat da tie da wane ne duka ta waɗannan mai desk and table da wannan ɗin bureau de change ɗin, mai tebur akan hanya ko a bakin kasuwa. A wurin shi ne suke canzawa su sayi kayayyakin. Su kuma wannan ɗin idan su kuma yan in sun karɓi wannan dalar, su kuma sai su je su biya a banki don su ƙara samun naira.
Riba.
Ka gane yayi. So a haka kasuwancin yake har ya kai wani ƙarni bayan an cire Yakubu Gowon daga mulki, shine aka samu Murtala Obasanjo. So bayan rasuwan Obasanjo, a bayan rasuwan Murtala kai, a gafarce ne, Obasanjo sai ya ƙirƙiro wannan policy da ake fama da shi yau, ka gane yayi.
Wanda kuke cikin shi.
Floating, ka gane yayi. So yana ganin kamar cewa shi soja shi a wannan lokacin a tunanin shi wannan kasuwar bakar kasuwa ce, kasuwa ce ta bayan fage, bayan bai san cewa kasuwa ce da take ajiye ma ko tara ma ƙasa arziki ko yi ma kuɗin ƙasa wani
Me floating? daraja.
Daraja da kangiya.
Honorable, kafin ka ci gaba, ana ganin tun wancan lokacin Obasanjo ya dora ma 'yan canji karan tsana ko yi musu mummunar fahimta.
Ya musu mummunar fahimta.
Saboda me ka ce haka?
Aka yi ta kama 'yan kasuwar canji a Lagos, ana cewa 'yan black market ne, wane ne, a zo a zo a kama.
To lokacin me yasa shi kake gani Obasanjo ya yi muku mummunar, ya yi ma 'yan canji mummunar fahimta?
Ba mu shi ne abin da nake gaya muka, mummunar fahimta. Yanzu ka kalli independent marketer ka ce is a black market. Yanzu ka kalli
Kasuwa mai zaman kanshi.
freelance journalist sai ka ce
mai aka da rahotanni daga gida.
Eh, sai ka ce ba ɗan jarida ba ne, ba zai shiga ɗakin taron jaridu ko ɗaukar labari ba, ka gane ai.
Kamar yanzu aka yi canji a ce musu ba 'yan kasuwa ba ne.
Irin Yawa, to canji ba kasuwanci ba ne, shine kawai abin da suke magana.
Magana.
So da ya creating wannan floating policy din, wato shine na juya kasuwar forex.
'Yan canji, kasuwar canji.
Kasuwar musayar kuɗi, ka gane yayi. Sai ya kawo waɗansu sharuɗɗuka da dokoki, amma yawancin dokokin da sharuɗan da ya kawo duka a ɓangaren abin da ake kira oil sector ne, ka gane yayi, oil and gas sector. A nan ne ya yi wannan garan bawul ɗin, kuma a wannan dalilin ne ya yi floating naira, ka gane yayi. To yadda ya yi shi ya samu nasara. Saboda me? Saboda su da gwamnatin ta gane cewa Waɗanda suke kira 'yan black market ɗin nan ba, su suke da arzikin da yake shiga ƙasa, yake fita ƙasa. Ka gane yayi? Amma shi oil sector, oil and gas sector, shi kaya ne yake fita zuwa wata ƙasar. Ka gane yayi?
Kamar ka ce ɗanyen mai yake fita.
Kuɗi ne yake shigowa Kuɗin da zai shigo yana shigowa ne ta aljihun asusun gwamnati. Ka gane yayi? So kaga baya ratsawa cikin kasuwa kamar yadda manomi, kamar yadda mai sai da auduga, mai sai da fata a wannan lokacin.
Kuɗaɗen suke shiga kasuwa.
Kuɗaɗen da suke zagayawa cikin kasuwa, ka gane yayi? Irin su kayayyakin da 'yan Ghana, Kamaru, Chad da ina ne suke shigowa cikin Najeriya su saya, ka gane yayi? Wannan shi yake gudanar da kuɗaɗen da muke sarrafawa a kasuwance. Wancan kuɗin da ake kira oil and gas sector, shi kuma albashi ake biya da shi, a yi kwangiloli, a gina.
A tafiyar da gwamnati.
To kaga saɓani kenan. So ana na ana tafiya da wannan, sai Shagari ya zo ya karɓi mulki. Shagari da ya zo ya karɓi mulki, sai ya duba, sai ya ga wannan kasuwancin ya kamata ya ci gaba saboda zai wannan. A wannan lokacin kuma International Monetary Fund sun fara hararan tattalin arzikin Najeriya, suka ce an samu abin da ake kira inflation. So Shagari ya gudu ya je Saudi Arabia, ya sasanta da ƙasar Saudi Arabia, suka ba shi kason sai da mansu na ganga miliyan 1. Sa'annan kuma Saudi Airline za ta dinga ɗaukan mahajjata. Sai aka rufe wannan gibin, sai naira ta tsaya a naira 1 shine kwatankwacin dala.
Dala.
Naira kobo 75 zuwa 80 shine na tankwacin dala 1.
Dala 1.
Ka gane? Kaga naira tafi
Tafi dala.
Tafi dala. Ita kuma pounds.
Wato wancan lokacin dala ma bata kai ko naira 1 ba.
Bata ma kai ba ai a wannan lokacin, saboda wannan cinikayyar da 'yan Najeriya suke yi da fataucin da 'yan Najeriya suke yi. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki a duniya.
Wanda ake neman kuɗin su ko ina.
A ko'ina. Buhari ya zo ya yi juyin mulki, ya rushe wannan, ya canza wannan kuɗin. Daga nan ne aka ce ba za a yi, aka cire naira a cikin kasuwar duniya ba. Ka gane yayi? Ya zo ya kakkama waɗanda zai kama, ya yi asarar mutane, suka yi asarar dukiyoyinsu da sauransu. Babangida ya zo ya karɓi mulki. Babangida da ya zo ya karɓi mulki, ya duba yadda sai ya yi reforming ɗin ita kasuwar, ya mata garan bawul. Ka gane yayi? Garan bawul ɗin da ya mata, shi ya ƙirƙiro mata a wannan certificate ɗin da kake ji na bureau de change.
Lasisi.
Lasisi. Za ka zo da lasisin ka za ka yi kasuwa, ba mai kama ka, ba mai wannan ɗinka.
Sai ka yi rijista.
A ka riga ka yi rijista, an baka wannan lasisin.
An baka Lasisin.
Ka gane yayi? Ba wadda banki zai iya kasuwanci da kai, kamfanin ƙasar waje zai iya kasuwanci da kai, kamfanin Najeriya zai iya kasuwanci da kai da wannan lasisi na bureau de change. Ka gane yayi? So a wannan lokacin ake ta tafiya dai a haka a haka. Yawancin mutane ba su karɓa ba saboda kuɗi yana daɗewa a banki bai fito ba. Kuma shi wanda ya zo daga Mali zai tafi Bangkok ko zai tafi Paris, ka gane, ya je sai da duwatsun shi, shi kuɗi yake so a hannu da wuri. Ka gane yayi? So wasu sai ba su yi ba, suka ci gaba da wannan ɗinsu. To ana nan ana nan, Obasanjo ya dawo mulki, sai ya gane cewa ya yi kuskure a wancan lokacin mulkin soja, ya yi kuskure a yadda ya yi wannan ɗin 'yan canji da ya zo.
Yadda ya masa mummunar fahimta, daga baya gane ya yi kuskure.
Ya yi kuskure. So idan aka sai da mai da gas, Idan aka kawo kuɗin, bayan an gama wannan, sai a ce to ya za a yi a ba ma 'yan kasuwa da 'yan fatauci da 'yan wane ne, ka gane yayi, da manoma, da ta ya za su samu kuɗi? Sai a ce to waɗannan bureau de change ɗin a ba. Sai aka gane cewa ai bureau de change ɗin ma ba su da yawa, sai ce a yi ma mutane license.
License.
Duk mai so ya zo a bashi lafiya.
Duk mai so ya zo a bashi license. Ana buɗe wannan kasuwar ta wannan license ɗin, wadda bai da fili ya samu fili ya gina gida, wadda bai da aure ya samu mata ya yi aure, wadda bai da shago a bakin shagon wani ya zo samu shago, wadda yake da shago ɗaya ya zo ya yi plaza, ka gane yayi, wadda ba shi da gida ya zo ya gina gida, ya gina ma 'yan uwan shi, wadda bai kai iyayen shi Maka ba ko bai samu ya je ya sauke ba.
Duk da harkar canji.
Da harkar canjin ba aka samu arziki sosai, gwamnati ta samu arziki sosai. Ka san dalili? Akwai policyn da Obasanjo ya kawo da shi da Charles Soludo, wadda ake kiran shi Whole Dutch Auction System. Whole Dutch Auction System shine duk kuɗin da Najeriya ta samu a non oil, a oil and gas, Harka ɗanyen mai da iskar gas, idan ta sayar, kuɗaɗen idan za su shigo, za su shigo gaba ɗayansu a bankuna ne, a Central Bank.
Bangaren harkokin mai.
Duk waɗannan kamfanonuwan man nan babu wanda ya isa ya ɗauki dala ko guda ɗaya, babu wanda ya isa ya fitar da dala ko guda ɗaya. Duka za ka biya a Central Bank ne. Ita kuma Central Bank sai ta kira 'yan kasuwa, kana ji ko, sai ta yi auctioning ɗin kuɗin, sai ta sa musu farashi, sai ta yi auctioning kuɗin, sai a ce kowa ya je ya yi bidding, ka gane yayi. So idan an je bidding ɗin nan, wanda ya iya sayan dala 10,000 da wanda ya iya sayan dala 20,000, 30, 50, ka gane yayi. Tun ana sayarwa miliyan 100, dala miliyan 500 da euro miliyan 200 da pounds, a hankali a hankali sai wannan din ya fara raguwa. Kaga arziki ya fara wadata, har aka zo Central Bank ba ta iya sai da miliyan 150 Na dalan.
Na dala.
Kaga an samu abin da ake kira excess, surplus, ka gane An samu rara, ka fahimta yi, saboda babu wani kamfani a Najeriya da ya isa ya fidda kuɗi sai ta Central Bank, sai ta babban banki.
An yi rara kenan.
So wannan babban bankin ita take kuma, ita kuma za ka je ne ran da ta sa farashinta, ranar ne za ka je, kuma farashin da ta baka akan wannan farashin za ka sayar. Obasanjo a wannan lokacin
Shi dan canjin bai ƙara riba shi a wancan lokaci?
Riba shi yana ciki, naira 1 ne, naira 1 da sile 5.
Yana In calculator.
Idan ka cire in ka cire COT da bank charges, ka gane ai, da ita kanta cajin da Central Bank take yi na naira 1, ka gane ai, na naira 1 shine abinda ita Central Bank take cajan wanda ya yi bidding, ka gane ai.
In ka sai
So wannan din shi ya bunƙasa tattalin arzikin Najeriya a lokacin mulkin Obasanjo, da duk wanda ka ya samu arziki, ya samu arziki a wannan lokacin, saboda ya gane kuran shi a mulkin soja. Ka gane Na takura mu ba 'yan canji ba, 'yan
Na takura ma 'yan canji.
Kowa da kowa, 'yan kasuwa.
kasuwa. Ka gane, da muka takura ma 'yan kasuwa, to ka takura ma 'yan canji, ka gane ai. So wannan buɗe kasuwar, saboda shi lokacin da ya karɓi mulki, ya karɓi mulki ne dala tana naira 149 zuwa 150. Amma wannan hikimar da ya kawo, sai ya rushe wannan farashin, sai ya mai da ita naira 109, 110 zuwa 112, ka gane ai. So kaga naira ta sake farfadowa. To ana nan ana tafiya ana tafiya, aka fara samun
Masana.
Ɗan kurakurai Daga ita kanta gwamnatin, saboda gwamnati, kasan gwamnatin siyasa in ta zo karewa.
Daga wace gwamnatin aka fara samun kurakurai?
Eh?
Daga wani lokaci aka fara samun kurakuran?
A na gaya maka, duk lokacin da aka fara aka yi kurakuran ai. Lokacin Obasanjo.
Ka ce bayan wannan.
Mulkin shi na soja. Da ya gama, da ya dawo, sai ya gane cewa ashe kuskure ya yi. So da ya zo ya ba mu Umar Musa Yar'adua. Umar Musa Yar'adua a wannan lokacin financial meltdown da ya suke ce musu recession da crash of shares da dai sauransu, duk duniya ta shiga rikicin Matsalar tattalin arziki.
matsalar tattalin arziki.
To amma saboda hikimar da Obasanjo ya yi na barin mana Najeriya rarar kuɗi dala biliyan 42, a ciki 'Yar'adua ya ɗauko waɗannan bankunan da za su faɗi irin su Habib Bank, su Intercontinental, su Oceanic Bank, su wane ne. Umar Musa Yar'adua ya ce kan ɗan Najeriya ya rasa kuɗin ajiyar shi ko kuɗin sana'an shi. Ya ɗauko naira tiriliyan 900 ya zuba a cikin kasuwar, ya karɓi wannan bankin saboda kada 'yan Najeriya su samu wannan ɗinsu, har aka mai da wannan kuɗaɗen. Kaga wannan hikima, shi ma Umar Musa Yar'adua da Allah ya ɗauki ran shi, aka gane ashe shi ma dala biliyan 42 da aka bar mishi, shi ma ya bar dala biliyan 44. To daga nan ne ta'addanci ya shigo, daga nan ne arzikin Najeriya ya fara Rushewa.
Ya salwanta.
Now
A lokacin gwamnatin Jonathan kake cewa ko?
Eh, yanzu mu koma baya ta abin da yake sa naira ta yi ƙarfi da kuma abin da yake karya darajar naira, kuma rawar da 'yan canjin kuɗi suke takawa.
Suke taka wajen ƙara ƙarfin darajar naira ko wajen karyo darajar naira?
Ta ƙara ƙarfin darajar naira kuma sama ma gwamnati arziki.
To muna tare da kawar.
Now kaga muna da a wannan lokacin muna da abin da ake kira koko daga kudu, muna da timber, ka gane, muna da roba, muna da irin su wannan karafuna da dai sauransu, ka gane ai. A arewa muna noman, muna kiwon dabbobi, fatansu ana fatauci da shi, gyada, auduga da irin su jinja, ka gane ai, masara, ka gane ai, da gero da dawa. Akwai kamfanonuwan da suke sayan shi, kamar gero da dawa, kaga kamfanin giya suna saya, ka gane ai. To amma ta ya za a yi su saya? Wurin gwamnati za su je direct, da gwamnati ba ta noma? Wurin 'yan manoma za su je. In sun je wurin manoma za su wannan, wa ke canza musu kuɗin? Kaga ɗan canji, kaga ya saman ma Najeriya arziki ta cinikayya.
Amma me zai hana su wa'annan kamfanuka da na ƙasashen waje da ma na nan cikin gida, idan suna da dala ne, ya kamata a su je babban banki ya canza musu wannan, a samar da naira, sannan a ba wa'annan kamfanoni naira su je su sayi wannan? Bai kamata a ce kamfani daga waje kai tsaye ya ba ɗan canji dala, ya mai canji kuma ya bashi naira ta
Ya tawa ina zuwa mana. Ya tawa, barin tambaye ka, ina so ka gaya mini wani irin kuɗi ne yake shiga babban banki.
To wasu A masaniyata, wasu ƙasashen ma muna bibiya, duk kuɗin da za a turo daga ƙasashen ƙetare kai tsaye ana turowa, za su canza su su mai da su irin wannan kuɗin ƙasai da an turo.
Ai a masaniyar ka gaya mini.
Amma a Najeriya za a samu daga waje za a turo kai tsaye sai su je wajen 'yan canji.
Wato rashin fahimta shine kai baka yi haƙurin kaji ba. Kai kana magana export, ka gane ai.
Kuɗi da ake shigowa da su ma.
Ina zuwa. Yanzu misali, ai idan ka zo ka sayi koko, wanda zai zo ya sayi koko, ka gane ai, ai a wurin kamfani zai saya, ka gane ai. Kamfani kuma idan ta saya za ta kai a kan farashin kasuwar duniya ne, ka gane ai, World Trade Market, ka gane ai. So a wannan ita kuma gwamnati Kana da abin da ake kira concession na 25% na waɗannan kayayyakin da ka fitar da shi, da aka fitar maka da shi daga ƙasar ka. Shi a wurin fitarwa ne, ba a wurin cinikayya ba ne ba fa.
To magana Kuɗi.
Ina zuwa. So yanzu idan ka fitar da kuɗin, idan ka fitar da kayan, gwamnati ta maka tallafin kashi 25, kaso 25, wanda shi shine zai kasance ribar a cikin ribarta ta rage don a samu waɗansu ɗan Kasuwan su ƙaru, ka gane ai, masu sayan koko su ƙaru, masu sayan auduga su ƙaru, masu sayan wannan su ƙaru.
Kaso su fita da kaya waje.
To ita kuma gwamnati sai an sai da kayan ne za a biya ta daga kamfanonuwan ƙasashen waje da suka sayi kayan, su ne za su biya ma Central Bank. Shine ita kuma Central Bank za ta yi converted into naira.
To mu je
Shi yasa na ce akwai rashin fahimta.
Bincike. To mu je Magana shigowa da kuɗi. So da za mu samu ana magana turo kuɗi, za a turo da dala kuma Najeriya a shi dala, a kashe dala. Dala kuma ba kuɗin Najeriya ba ce ba. Wasu ƙasashen muna samun yadda tsarin su yake kai tsaye, duk kuɗin da zaka tura, kowane kuɗi, nau'in kuɗi zaka tura, kana tura za su yi converting ɗinsu su maida su kuɗin ƙasashen su. Kamar Rasha kuma, duk abin da zaka saya zaka fara da kuɗin.
Duk dai tambaya ɗaya kake tambaya, ɗaya kake tambaya, ita kaɗai kake juyawa.
To a nan me yasa a Najeriya ake kashe dala a taƙaice?
Ina zuwa, ba a kashe dala a Najeriya, ka gane ai, kuɗin da kake cewa
Ni gabana na ji wani ya waya na cewa a gane kuɗin kasa zai biya, kuma in ma zai biya kuɗin da dala ma zai biya.
Idan kana da dala a hannunka, ka gane ai, dole ne ka kai kasuwar ka canza ka biya, ka gane ai. Shi garanti yake bayarwa cewa yana da kuɗin, yana ba da guarantor ne cewa yana da dala da zai iya biyan wannan kuɗin idan ya canza.
ɗin da To wannan kana ganin ɗaya daga cikin abin da ke rusa tattalin arzikin Najeriya na cewa kana cikin wata ƙasa kuma a baka ka anshi kuɗin wata ƙasa.
Iyatawa, kowace ƙasa ka je suna amfani da waɗansu ƙasashen kuɗaɗen waɗansu ƙasan waje. Kowace ƙasa ka je suna amfani da kayayyakin da aka kawo ko aka shigo da shi daga wata. Babu ƙasar da take zama babu ficen shigan kaya da fita. Babu ƙasar da arzikinta yake zama ba tare da cinikayya ba, ka gane yayi. Ba ruwa na ni da wai ka je ka ɗauki dala ka je ka siyo iPhone ko ka sayi talabishin ko ka sayi AC da dala. Wannan aikin jami'an tsaro ne, ka gane
Za su gano ina ka samu dala.
Ba ma ina ka samu dalan ba. A ƙasashen da suka ci gaban da kake faɗa, idan ka je ka ba da dala, abin da za su tambaye ka identification, passport copy ɗinka, in kai ba ɗan ƙasar ba ne. In kai ɗan ƙasar ne, za su ce maka ka biya da kati. In ka ce baka da kati, cash za ka biya. Sai su ce kawo driver license ɗinka, your license, sai su copy su ajiye, ka gane ai. Sai su ka sai abin da kake so. Ciniki halak ne, ba haram ba ne, ka gane ai. Ko da wani irin kuɗi kai kake cinikayya, shi kasuwanci halal ne, ba abin da ya haramta cinikayya da saye da sayarwa.
Da kuɗi in kana nawa ne.
Ka gane ai. Amma kuɗin ƙasar waje shi akwai wanda yake tafiya ƙasar waje, wanda yake da sana'a a ƙasar waje, shi yake da bukatan kuɗin ƙasar waje, ba wanda yake cikin Najeriya, ka gane ai, yake kashe kuɗin shi a cikin Najeriya. Shi baya bukatan dala ya kashe shi, naira yake so ya kashe.
Honorable, ka ɗauko bayanai guda biyu, ta yadda 'yan canji ke taimakawa wajen bunƙasa darajar naira da kuma yadda suke taimakawa wajen karya darajar naira. Ta wace hanya ce kake ganin 'yan canji suna yi ma ƙarfin darajar naira da ƙimar kuɗin Najeriya zagon ƙasa?
Ban gane zagon ƙasa ba.
Kamar misali a ce ai
Ai gwamnati ita take yi ma kuɗinta zagon ƙasa, ba ɗan canji ba.
Kanta. Canji ba.
Ƙwarai kwa, ɗan canji bai taɓa ƙara farashin da gwamnati ba ta ƙara ba. Ko 1,300 da kake faɗa, ai farashin gwamnati ne ai. Ka gane ai, farashi ne na gwamnati wanda ta saka cewa ga abin da 'yan bureau de change za su rinka saidawa, 1,300 da naira 1. Naira 1 nan shi ne ribar ɗan canjin, ka gane ai.
So idan ka duba daga Muhammadu Buhari da ya karbi naira a matsayin naira 152, ka gane yayi, ya karba a hannun Jonathan, ya naira ta 200, 300, 400, 500, ta kai har 1000 kafin ita kanta gwamnatin ta dawo ta janye, ta mai da shi, ta yi stabilizing din shi a 1500 a gwamnatance.
A hukumance ma.
A hukumance. To Tinubu ya zo ya mai da ita 650, ya sake mai da ita 700, ya sake mai da ita 780. Ka gane ai? Daga 780 din yanzu aka mai da shi 1300 da naira ɗaya.
Tamanin da-
To ka san abun mamaki? Kai da kake shakkan ko kake tunanin cewa babu wurin da ɗan canji yake taimaka ma gwamnati.
A'a, ni ina
Ina zuwa mana. Arziki ai shi duk wanda yake shigo da arziki, yake sarrafa arziki, ai shi yake sa ƙasar shi ta zama ƙasa mai arziki, ba matalauciyar ƙasa ba.
Yanzu kawai misali.
Canjin kuɗi ba haramun ba ne, halattacce ne duk duniya. A wannan farashin da na gaya maka na Central Bank, ka san nawa ne farashin da custom suka sa idan za ka shigo da kayanka?
Su farashin na custom.
Na custom, ka san farashin su idan za ka fitar da kayanka? Su ma akan dala suka sa. Ai me yasa ba su sa akan naira ba? A dala suka sa. Ina zuwa mana. A dala suka sa.
Tambayar da nake da ita.
Kuma dalar a yadda suka sa ta ma a kusan 1500 ne. To ka duba bambancin farashin Central Bank da ta ba ma 'yan kasuwa 'yan bureau de change, sai ka duba farashin da ita custom ta saka ma Kudin ƙasar waje
Mutane.
Honorable, kamar
a karɓan duty. Kaga ka samu kusan bambancin naira 200, ka gane yayi, a sama. Bambancin naira 200 nan, idan ina kake kai tunaninka ina yake zuwa?
Shi idan ni a yadda idan hukuma ta sanya ta ce ko ɓangaren immigration ma ga yadda canza dala ke.
Ba Hukuma, immigration ba sa canza dala.
Misali nake Ina kawo maka misali ne.
Gaya maka.
In ma akwai, ina kawo maka misali ko ɓangaren custom gwamnati ce ka fitar Ko in zaka shigo ka ga yadda gwamnati, wannan hukuma ita ta sanya.
Yawwa, custom.
Amma wani lokaci sai mu ji ana wai black market, ɓangaren dala ga take.
Ai Yanzu ai an fitar da zuwa mana.
Amma ga Tunda kai ka san kowane ɓangare.
Ya mana, ni
shi sa muka zo da kai yanzu saboda ba mu sani ba.
To Abin da baka sani ba din shine ni nake gaya maka yanzu.
Da jama'a. Ina shiga
Rarar kuɗin da custom take samu, wannan fifikon dala 200, a naira 200 da yake tsakanin farashin gwamnati
Wanda take ƙara
Gwamnati da
da farashin
na custom ɗin.
Custom.
Na tambaye ka ina yake zuwa, baka sani ba.
Ban sani ba.
Yana zuwa abin da ake kira internal generated revenue, Federal Revenue Service, IGR.
IGR.
Ka gane ai? Shi ne kuɗin da gwamnati take samu shigo Na haraji.
Na haraji. Ga wanda ke fita da kaya ko ya shigo da su.
A madadin wa?
A madadin gwamnati.
A madadin ɗan canji. Shi ya saman mata. Don idan ɗan canji
Ƙwararwar ka ce dan canji wanda zai fita da kaya, kamar misali ni ina noma auduga, in zan fita da ita zan je custom, za su samun kuɗi ga yadda suke wannan farashi suka ansa. Tun da kai yanzu da kanka ka ce farashin ga na custom, ga na wanda babban banki ya ba da da su da yan canji.
Ya Tara ka samu rashin fahimta akan maganar canjin nan.
A ina so
Na maka maganar kayayyakin da suke fita. Gwamnati cinikayyar da Trade Organization, World Trade Organization, ita gwamnati idan za ka fitar da kayanka ƙasar waje, da yake arziki ne za ta samu, riba ce, ƙungurmin riba za ta samu. Shi yasa har ma ce ma za ta yi ta ma rage maka rarar kashe 25, ba haka ba?
Ni yanzu
To shi kuma ina zuwa, shi kuma wanda zai shigo da kaya, ka gane ai, shi kuma a wurin 'yan canji ne ya
A gurguje kusan kafin mu ci hutu rabin lokacin.
Ina zuwa.
Waya.
Ina zuwa.
Waya, ɗaya.
Kafin mu Kafin mu daga waya, su kuma waɗanda za su je siyo kaya a ƙasar waje, a wurin 'yan canji suke sayan dalar, ka gane ai? Idan suka siyo kayan ne, idan za su shigo da shi, a nan ne ita kuma custom za ta karɓi duty.
To a dutin ne da na gaya maka, wannan bambancin kuɗin na 200 ko 150 ko 100 da wannan shine rarar, shine ribar da ita gwamnati take samu na IGR ɗinta.
na IGR
Kaga na fita ita ta ba da sauƙi.
To yanzu honorable,
ita na shigowa kaga ta ci riba sosai.
Honorable,
To wannan shine ma'anar Ce dan canji yana taimakawa gwamnati ta samu arziki wurin bunƙasa arzikinta.
Dan canji. Irin rawar da yake takawa wajen bunƙasa tattalin To cikin minti ɗaya
Saboda haka hakki ne na gwamnati ita kuma ta kare kasuwar canji.
'Yan canji, ta ba 'yan canji kariya.
Kariya.
Ta ba 'yan canji kariya.
Sosai.
To kafin mu ce cikin minti 1 ko 2, kwanakin baya mun ga yadda jami'an hukumar EFCC suka je ofisoshin 'yan canji har aka harba bindiga, ana harba har ma aka kori wasu. Me ya jawo aka samu wannan matsalar tsakanin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da kuma 'yan canji?
Wato asalin abin ba 'yan canji ba ne, irin yaran da suke talla a cikin kasuwannin canji, ka gane yayi, wasu su sukan ɗan rikide, kamar misali mutum yana sai da ruwa ko yana sai da ko yana da POS ko wani abu haka, in ya ga mota sai ya tsaye da ita, ce kana son ka sayi dala ne ko kana son ka sayar ko me kake da shi?
Akwai sojan gona ne.
ina da naira. Ka gane yayi. To irin waɗannan ne da suka gurɓata kasuwan. Su kuma jami'an tsaro in suka shigo suna ganin irin waɗannan mutanen ba a ofisoshi suke ba, ka gane yayi, ba lasin gare su ba, ya za su rinka ciniki da su?
Dole.
Sai ake zargin cewa ai kamar masu suke haddasa farashin ma yana tashi, ka gane yayi. So waɗansu kasuwannin waɗansu abubuwa sun faru, sun je kame an ɗan samu turka-turka, ka gane yayi. An kama wasu, an yi harbe-harbe dai, mutane sun gudu, don babu wanda aka harba, a sama aka yi harbin na mutane su watse, ka gane yayi, ba wani wannan aka yi ba.
To ba Sumame ne ba suka kai da zai su kama wani
Ba ba su mame ba ne. Sa'an nan a sumamen da suka yi ma babu ɗan canji da yake da ID kan namu na kasuwanci, ID kan namu na kasuwar canji, ka gane yayi, ko wadda ko ofishin da yake da lasin ɗin bureau change, babu wadda aka kama, duk yara ne na yin kan hanya, ka gane yayi.
Na kasuwancin canji.
So
To su wa'annan yaran 'yan kan hanya waɗanda suke tarewa, ba a zargin cewa kamar ko yaran wasu ne suna yin karan farauta ga wasu 'yan canji da ke da rajista?
babu babu Karen farauta. In kai karen farauta ma me zaka samu? Riba fa ba ta wuce ₦1, ₦2, ₦1 da sile 5.
Amma wani lokaci sai mu
To idan ka je ka jawo mai ₦1, ai mai dala 100, wace riba za ka samu?
To in ka dawo mai dala 1000, In ka samu mai dala 1000?
Ka ga yayi. Shi ne shi mai dala 1000 ba zai ciniki da wanda yake kan hanya ba, shi ofis zai je. Shi ne abin da ake magana a kan shi.
Honorable, kusan abubuwan suna da yawa, amma wani lokaci yayi da za mu je hutu rabin lokaci.
Shi ne shi ne
Wani wani satin mun samu lokaci.
Nemo lokaci ne musamman.
Masu kallon yanzu lokacin da za mu buɗe layuka kuma ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku da bayyana ra'ayinku ko yin tambaya ga shi Honorable Habib Gado, wanda shi ne dan canji ne kuma shugaban 'yan kasuwa na birnin Abuja baki ɗaya. Kuna da dama ta tambaya iri-iri, ku dakace muna dawowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa.
Mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma lokaci ne da muka buɗe layukan wayanmu domin ku shigo ku tofa albarkacin bakinku. Halin iyatawa.
To mara to zai yanzu haka mun riga mun buɗe layukan wayan mu, kuma na ga kiraye-kiraye ma har sun fara shigowa. Kai tsaye za ku iya shigowa ku yi tambaya ko ƙarin haske ko ƙorafi ko ma wani bayanin da mu san da shi ba abin da ya shahi harkar canji a ƙasa. Muna tare da shi Honorable Habu Gajo, wanda ɗan kasuwar canji ne da ke nan birnin Abuja kuma shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga na ke kira?
Ya barka da safiya, barka da wannan lokaci.
Barka da haka, wa ke magana kuma daga na ke kira?
Fatan alheri da ranar Juma'a.
Hausa.
To barka da.
Ina ma babban bako da ke lafi bako a cikin wannan gidan, yana kawo gudunmawa sosai, yana mishi barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Yana jin ka.
Muna godiya.
Tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Abu ga dabai, muna tare da kai.
To masha Allah, wato kan farko dai zan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da shafi mutanen jihar Katsina wanda yake akwai wasu matafiya da suka taho wanda yan bindiga suke awon gaba da su.
Subhanallah.
Ba shakka wannan abun rashin jin daɗi ne a cikin wannan wata mai alfarma. Mutanen nan suka har zuwa yanzu suna yin abubuwan da su dace ba. Yake gwamna yana ƙoƙarin shi bakin gwargwado, wannan gwamnan yana jajircewa kan haka, amma mutanen nan suna nan suna ƙara huru ta a cikin wasu sassa na ƙananan hukumomi da ke cikin jihar Katsina. Fatan ma'ana da wa'annan mutane da suke wa'annan abu da aka an gaba, Allah ya fito da su da su da iyalansu. Su kuma waɗannan mutane da suke addaba mutane, Allah ya gane da su su bari ba masu zauna ba ne, Allah shi sun yadda zai da waɗannan mutane. Kuma ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya ya kamata a ce ta tsaya, musamman jihar Katsina nan da jihar Sokoto da jihar Zamfara, suna ta tsaya jajircewa da jihar Kaduna nan akan irin waɗannan mutane.
Habu Oga.
Kullum kwanan duniya na.
Ka je ga batun, mun ji wani batun, in kana da ka ga batun da muke tattauna.
Na.
Muna tare da kai, na ce ka je ka ji batun da muka tattauna yau, mun ji wannan batun da kai magana.
Ok, to gaskiya. Ko kuma akan maganar wannan naira da aka ce ta samu tagomashi. To, ko da aka ce naira ta samu tagomashi, ka tsaya ka duba ga farashin kayayyaki a kasuwa, menene za ka ce gashi ka bai shi a yanzu ya rage kuɗi a yanzu, saboda yan kasuwan nan, kawai mu yan kasuwan nan mu ke ƙara yin ta ma wa'annan abubuwan kuɗi. Kaga a yanzu ko da mutum ya cewa abu dala ta ƙara kuɗi, to kawai zai ɗauko kafin da shi ne kawai sai ya ƙara ma kayayyaki kuɗi tun kafin ma ya je so kayayyakin nan.
To amma kaga a yanzu an ce gashi ta rage kuɗi, ya rage kuɗi. To menene zai sanya a ce kayan masaruhin da sauran kayayyakin da ake shigo da su, irin su kayan mayamai da sauran kayan masarufi, a ce su sauka? Ai kaga ba wani abin da za a ce ya sauka. Ya kamata a ce matsalar kayan masarufi da kayan gwamnati ɗin nan, ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta shigo ciki, ta kafa kwamiti kwamiti gabaki da kowane jiha, state, ko jiha, a kasance cewar menene ba ta yadda za a ce ɗan kasuwa ya ƙara mutum kuɗi har sai in an gano shin ƙarin kuɗin da aka yi daga ina ne, ƙarin kuɗin daga kamfani ne, in daga kamfani ne, shin menene sa ya ƙara kuɗi? Har in dai gwamnati ba shigowa ta yi a haka ba, to ɗan Najeriya ya dinga shan wahala kenan da bakar azaba, ana haɗa baki da gwamnatin tarayya da 'yan kasuwa ana zalunta talaka. Don wannan abubuwan gabaki ɗaya akan talaka yake karewa. Talaka wanda zai je nemo ko da yake zai samu ₦1,000 a rana ɗaya ko ₦2,000, amma in je sayan kayan abinci zai ga abinci zai ga kuma almajiri. To fatan ma nan Allah Ubangiji ma Allah ya kawo mana shugabanni na gari masu kishin al'umma wanda za su taimaka ma talakawansu, ba irin wa'annan shugabannin da muke tare da su ba. Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai, Habu Uga Dabai daga jihar Katsina, da fatan 'yan kasuwa za su ji farashin dala da yanzu ya sauka. To ya kamata in muka je shago kuma mu ji an ce shi ma sukari ya yi ƙasa, fulawa ta hau ƙasa, ita ma shinkafa ta hau ƙasa, kamar yadda muke samun
inda da sauran farashi aka siyo wancan.
Indomie ma muna jira yanzu in mun je shago mu ji an ce Indomie ta hau ƙasa, tunda da yau mun samu labarin wato naira ta yi wani irin ƙarfi, ta sabu, wato ta yi daraja.
Kyakkyawan daraja.
Eh, to naira ta yi kyakkyawar daraja. To yanzu haka dai layukan mu buɗe suke, za ku iya shigowa kai tsaye cikin filin ku ba da gudunmuwar taku.
Wato abin da shi Habu mai kantin
Mai kantin sauƙi
yake magana a kan shi shine shi farashin daga an ce dala ta hau, shi ɗan kasuwa, trader kenan, calculator shi zai ɗauka ya buga, idan ya koma siyowa nawa ne zai kasance, asara ce ko Ko riba, a nawa zai mai da shi kada ya asarar jarin shi.
Ko riba.
Ka gane? Saboda kowa interest ɗin shi ke karewa.
Sosai.
Ka gane ai? To a nan kuma gurin da aka ce dala ta faɗi, ka gane ai, su kuma kamfanonuwan da suke kere-kere, ka gane ai, suke sarrafawa, misali kamar kamfanin da suke yin sabulun wanka, kamfanin da suke yin sukari da Bournvita da Milo da madara da irin su taliya da irinsu wadda suke wannan.
Ko wasu turare da man shafawa kamar
To su idan dalan ya sauka, kafin su su saukar da farashinsu, tunda kaya ne da za a yi kusan wata 6, wata 3 ana sarrafa shi, ka gane yayi? So wannan hawa da saukan shi yake taba su.
Bai sa kai tsaye an ce an samu ragi.
Yawa, to shi yasa gwamnati sai ta buɗe musu wata kasuwarsu da ake kira Form M window.
Form N.
M. Wani window ne ake buɗe shi, ana kira shi Form M. Form ɗin na manufacturers ne, ka gane yayi? Su kuma a nan ne suke zuwa su kuma su sayi nasu kuɗaɗen kasan wajen, forex, dalolinsu. A wannan wurin suke zuwa, ba a wurin 'yan kasuwa, ƙananan 'yan kasuwan canji masu bureau de change, ba a wurin su suke saya ba, saboda su suna saya in large quantity, kamar 20 million, 200 million, 30 million.
Na dala.
Na dala. Ina ɗan canjin Najeriya ya samu 20 million ko 30 million dala da zai sayar ma kamfani? Ka gane? Kaga a central bank suke saya, ka gane yayi? To a nan ne gwamnati ya kamata ta rinka controlling price din da suke wannan. Ita ma gwamnatin har idan za ta je ajiye farashin a wuri ɗaya, ka gane yayi? Yanzu misali kamar 1,300 nan da aka saka, ya kasance shekara 4 na gwamnatin Tinubu da Yemi Cardoso, wannan farashin kar ya canza.
Ya tsaya inda yake.
Ya tsaya inda yake, kar ya haura ko sai dai ya rinka sauka.
Shi ne zai sa Rabul, ga wani kiran ne ya shigo, bari mu ji wani ne zai shigo cikin. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga nake kira?
Kana magana da Muhammad Sani daga Lagos.
Muhammad Sani daga Lagos, yana tare da kai a cikin shirin.
Ina muku fata alkhairi, barka da harka, da fatan kuna lafiya.
To, barka da.
A miƙa mana zuwa ga saƙon gaisuwa zuwa ga mai gida Habibu Gajo.
To, yana tare, yana jin ka.
Oh, tare da Joseph Iwa, Allah ya fata alheri.
To, Joseph yana jin ka.
Gaba ɗaya kun tare mana lokacin a wajen lissafin canji, ba ku kawo ku kare mana wani sharhi a kai ba kuma.
Eh, to ayyuka cokar muna tuttubo da shi wani abu ga ka san dan canji ne.
Eh, wani haka yake.
Dan kasuwa ne.
Eh, to baki ɗaya muna tattauna kan harkokin canji, ba mu sani ko kana da korafi da yan canji ko kana da wata damuwa da su.
A wala ban da korafi da su, sai dai ina da korafi ga nan inda nake zuwa ga shugaban ƙasar, ko Allah zai sa mai girma ya taimaka mana korafin ya je kunnensa.
To.
Eh, wato wala nan inda muke nan a Fafa, 'yan sanda wallahi suna matsawa gaba ɗaya, yaran namu ba sa barin su suna yi aiki, gaba ɗaya kama musu mashina aiki. Inda dama da Allah a miƙa mana koken mu zuwa ga Tinubu, a dan san yadda za a yi dai a gyara lamuran.
To, muna godiya ƙwarai, Muhammad Sani.
Da task force ne suke, task force ne ko?
Insha Allah, da Allah a taimaka mana, wallahi ya difi wannan na Fafa ya takura masu mashina nan gaba ɗaya kama su ake, kuma bilin nan ba ƙarami ba, kuɗin da yawa.
'Yan sanda.
Eh, area commander.
To, muna godiya ƙwarai, Muhammad Sani.
Eh, ina muku fata alheri, Allah ta shi ku lafiya.
To, muna godiya ƙwarai, Muhammad Sani daga Lagos, da fatan mahukunta sun ji korafin kuma za a duba, amma in doka ce ka san ta jihar Lagos, to ya rage a duba a gami za a iya yi.
Doka ba ta hana ka hawa abun hawa ba ai. Sai dai idan ba ka da takardu
Ƙwarar mu koma mu koma batun canjin da tun da to kan muna magana kan canji, na san kusan to ga wani kiran nan ma kuma riga ya shigo a cikin filin. Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Sale ne daga birnin Iko.
Sale?
Na ne.
To, Sale daga birnin kuma na tare da kai.
Masha Allah, na ji ana tattaunawa a game da abubuwa dai kamar su tsadar rayuwa, sha'anin canji da shauransu ko?
Kwarai.
To, masha Allah, hakika lalle ni an hawa hangen. Tabbas bayan canjin kuɗi in ana neman waɗansu sauƙi a kan al'amuran yau da kullum, to a sa ido ga su karɓe-karɓen kuɗi, in haraji ne ake kiransa, in ƙwace ne ba mu sani ba, amma kaga karɓe-karɓen kuɗi da ake ta yi a hannun 'yan kasuwa. Misali a ce yau in ka zo, bari in baka misali da ɓangaren mai. Misali yanzu ka zo ka sayi mai da kuɗinka, to ka biya insha Allah, inda a ce an saida maka man akan naira 10 10, to kafin nan ya shiga hannu bayan transformation din da za ka biya, insha Allah karɓe karɓe na mutanen banza na ba gaira ba dalili shi kaɗai ba zai bari ya tsaye ka sai da abin karɓe ba domin.
Muhammad Sani, Muhammad Sani, Muhammad Sani, layin kana rawa.
To, sadis ne, network ne na ji.
Yau muna tare da kai yanzu, kace karɓe karɓen kuɗi haraji kenan koko?
Cin hanci ne.
Haraji koko cin hanci?
Wallahi tallahi muddin in dai ba a yi wani abu a game da ba haraji ba ne. Jami'an tsaro ko matasan gari ko 'yan gari ko iyayen gari, irin abubuwan da suke yi a cikin ƙasar nan, wallahi ba zai bari abubuwa su yi sauƙi ba. Yau ina baka misali, na baka misali ya ce in ka zo ka sayi mai misali ko ba akan mai kaɗai ba, waɗanda suke tsaye a kan hanya kawai, ka zo nan a tsaye da kai a ce sai ka ba da kaza, ka zo nan a ce sai ma'aikaci ya karɓa, ɗan iska ya karɓa, mai unguwa ya karɓa, ka rasa wai wannan abun haraji ne ko ƙwace ne. To wannan abu in ba a kawar da shi akan hanyoyin mu ba, wallahi tallahi ya san iyaka.
To muna godiya ƙwarai, mun riga mun ji.
Ko da an sauƙaƙe kuɗi a canjin kuɗi, wallahi ba za a samu sauƙi a kuɗin ba. Na gode, ku sai lafiya.
To, muna godiya ƙwarai, Muhammad Sale daga birnin Ikko na Najeriya. To honorable, tunda muna da sauran lokaci, in kira ya shigo za mu ɗauka, amma a watan Yuni na shekarar 2023 an ce an haɗe baki ɗaya canji aka wanda ake cewa unified, a haɗa canji baki ɗaya, wanda masana tattalin arziki wancan lokacin sun saba da shawara idan aka yi haka to shi kenan dala za ta daina tashi, saboda kamar an yi shi na bai ɗaya. Wannan unified forex canjin me yake nufi, ne tasirin shi?
Abin da yake nufi na unified
forex
price, ka gane ai, shine Akwai waɗansu ƙofofi da aka buɗe a lokacin Emefiele na gwamnan Central Bank.
Ko a ce tsare-tsare.
Eh, ba tsare-tsare ba ne kawai.
An buɗe wasu windows.
An buɗe waɗansu hanyoyi ne yadda za a azarta wasu, ka gane ai? Kamar Form M ɗin da na gaya ma, wadda waɗanda suke manufacturers, wadda suke ƙere-ƙere, Su ne suke saya a wurin.
masu kamfanoni.
Sai ake zagayewa da 'yan siyasa, sai suke amfani da wannan form ɗin, sai su cika, sai a ba su dala, sai su sake zagayo da ita tsakanin bankuna da wannan. Su ma bankunan akwai hanyoyin da suke sayan wannan ɗin, ka gane ai? Su ma window ɗinsu daban. Su ma in sun saya kai, ba ma masu laifi a wannan maganan canjin kuɗin, banki su ne ke da laifi 100%.
Bankuna suke da
Bankuna su suke da shi 100%, saboda kowa a wurin banki yake karɓa. Yanzu misali, waɗanda suke sayan mai, ka gane yi, waɗanda suke shigo da mai ƙasar waje, marketers, independent marketers ina da su ya suke ce musu, idan suka su window ɗinsu ana kiran shi I and E window, import and export, ka gane yayi, shi ne na kuɗin fitarwa da kuɗin shigowa, ka gane yayi.
Kamar masu fita da kaya ƙasashen waje ko masu shigowa da
A banki suke saya, ka gane yayi. Masu sayan wannan kayayyaki na ƙasar waje wadda yake da kamar quantity mai yawa, ka gane yayi, kamar wanda zai iya siyo jirgin ruwa, kayan jirgin ruwa Guda ɗaya, kamar siminti, kamar siga, kamar shinkafa, kamar dai sauransu, za ka iya ka shigo da wannan, a banki za ka saya, ka gane ai?
guda ɗaya.
So banki kuma saboda suna juya kuɗin, suna ana kiran shi round tripping. So waɗannan 'yan kasuwan da suke siyo waɗannan kayayyakin, su ba sa samu, sai su yi sati, wata, wata 3 ba su samu ba.
Su
Kuma sun riga sun ba da oda. Kuma duk abin da ka ba da oda a kamfani ana ajiye ma, idan ya wuce ranar da aka ce ka zo ka ɗauka, in baka ɗauka ba akwai demurrage da ake biya. Haka jirgin ruwan ka ma idan ya zo ya yi docking, ka gane yayi, idan baka zo ka biya ba, baka zo ka cire kayan ka ba, duk kwana ɗaya akwai demurrage, ka gane yayi?
Wanda shi ma yana ƙara hawa farashi.
Shi ma yana ƙara hawa farashi.
Su kana ganin bankuna su ma suna zagon ƙasa kenan ga su?
Su ne ma ainihin masu yin zagon ƙasan, amma saboda they are cooperate, ka gane yayi?
Su bankuna suna haɗe da babban banki.
Suna haɗe da babban banki da gwamnati. So ba a so a faɗi laifinsu, ba a so a ga laifinsu, kuma ba a so a bincike su.
Sai ce 'yan canji.
Ka gane Eh, sai dai a tura ma wasu laifin, ka gane yayi? Shi yasa babu wanda ake iya hukuntawa. Aika aikar da banki take yi, kuma ita gwamnati suna duba cewa bankunan nan fa in suka matsa musu, mutane za su rasa arzikinsu.
Ka gane? Matsa wa bankuna dokoki.
In aka matsa ma bankuna da dokoki ko aka rinka penalizing ɗinsu, Hukunta su, waɗansu bankunan za su karye.
hukunta su.
Don a yanzu haka da muke magana, wallahi akwai bankunan da ko jarin kirki ba su da shi.
Kawai gwamnatin ke riƙe da su ta bayan fage kenan ko?
Ta wannan harkar kuɗin canjin nan.
Kuɗin jama'a ne.
Ta shi ne suke samu su yi su sayi diesel na generator, ka gane yayi, su biya ma'aikata, su
harkokin gudanarwa.
Harkokin gudanarwa da ita suke Daga head office zuwa last branch, ka gane yayi?
da wannan riba ce suke riƙe mutane.
So ita kuma gwamnati dole ta dan daga musu kafa su rinka yin wannan abu. Saboda me? Saboda wutar lantarki gwamnati ya kamata ta ba da shi.
To kafin mu je Kafin mu je nan, tunda nan wani topic din ne daban.
Ka gane yayi? Wani aika aika ne daban shi ma a wannan ɓangaren.
Akwai rahoton da na gani cewa kusan darajar kuɗin Najeriya ta faɗi da kusan 200, 200%, kusan da kaso 200 darajar kuɗin Najeriya ta faɗi, shi yasa al'ummar ƙasa ke cikin kunci. Ko akwai wata ƙasa da ka sani a nahiyar Afirka da ma duniya wadda ita ma darajar kuɗin ta faɗi kamar Najeriya?
Ga Venezuela.
Ga Ghana, ga Zimbabwe.
Amma da na ji kamar ana cewa amma yanzu ya ƙara ma kuɗin Ghana da ma
Su gane kuɗin su da namu.
Ah, to saboda mutane ne ba su san yadda canjin yake ba, amma ko da yaushe naira ai ita ke kan gaba, ka gane ai. Kawai abin da suka yi, delineation suka yi, zero suka rage. Yanzu kamar mu ai babban kuɗin mu ₦1,000 ne.
Ɗaya.
Ka gane ai. To idan ka je Ghana akwai takarda ɗaya dala 100,000, ai naira dubu, ai cedi 100,000.
Guda ɗaya.
Eh, takarda ɗaya akwai cedi 100,000, ka gane ai.
Mu ko nan sai naira.
So sai aka rage zerukan, sai a kira shi 1 Ghana cedi ko 10 Ghana cedi.
Ko 100 Ghana cedi.
Ko 100 Ghana cedi.
Oh.
Kuma ba a ce 100,000.
Ba za a ce 100,000 ba. So delineation aka yi ba.
Shi ne suka ɗan tattaso.
Ba darajar wannan ɗin ba ne. Sai ka je canjin kuɗin ne za ka gane yadda abin yake. Amma don kai ɗan yawon gari ɗan ka gane yayi, kawai an baka 1 Ghana cedi ka sayi abu da yawa, an baka 10 Ghana cedi ka sayi abu da yawa.
To amma da sauran wannan ƙasashen sun shiga kuncin rayuwa, kamar yadda muke jin al'ummar Najeriya suna cewa faɗuwar darajar naira ta sa yanzu mutane sun talauce. Za ka rungumi kuɗi mai yawa ka shiga kasuwa, amma sai ka dawo da
To a Zimbabwe akwai takarda ɗaya 1 billion Zimbabwe.
A Zimbabwe.
Zimbabwean dollar 1 billion.
Guda ɗaya.
Guda ɗaya.
To in ka mallaki kenan kai.
Ka gane So shine abin da muke cewa hukumomi su kula, gwamnati su kula, ka gane ai, su duba, su rinka yi ma tattalin arzikin ƙasar nan
adalci.
Adalci, da su rinka kallon shi da idan rahama, saboda idan ba haka suke yi ba, irin waɗannan abubuwan, ka gane ai, yanzu ai ba gaskiya ba ne ka ce wai ana yunwa a Najeriya, tunda ba yi fari ba.
Akwai abinci, amma mutane ba su da kuɗi.
Eh, to talauci ne wannan, ka gane ai. Yanzu kai iya tawa kana aiki a nan, ban san albashinka ba, amma duk albashin da za a biya ka zai maka cefanin gidanka na watan azumin nan wata ɗaya? Fi yi ba. Shi ne gaskiyar magana, ka gane ai. Albashinka in ka haɗa shi gaba ɗaya na shekara ɗaya zai iya biya maka kuɗin haya, ya biya kuɗin makarantar 'ya'yanka, ka gane ai, ya biya kuɗin asibiti da sauransu, Da kuɗin mota.
Da transport.
Bai zai yi ba. Shi ake kira talauci. Abinda Najeriya take fama da shi talauci ne, rashin kuɗi ne, ba rashin kayan abinci ba. Yanzu yanzu nan kana fita nan gidan talabijin ɗin nan, za ka ga mai doya ta kasa.
Kai ake jira ma.
Mai kuɗi ake jira ya saya. To babu kuɗin. Wanda zai sayi, misali wanda zai sayi buhun shinkafa
Ya koma kuɗin shi ba su iya sayan buhun shinkafa.
Sai dai rabi ko kwata.
Sai dai Rabi.
To rabin lokaci ya riga sai wani
Wannan shi ake kira talauci. Shi kuma wannan ba canjin kuɗi ne ya haddasa shi ba, a'a, rashin tsarin tattalin arzikin ƙasar ne Da kuma yadda za a fito da wata dabara da za a yi a kare tattalin arzikin, a kare arzikin mutane, a yi mutane su zama kusa da arziki, ka gane ai?
tsarin tattalin Na yadda arzikin ƙasa zai je. Ba su yi nesa da arziki.
Ba su nesa da arziki ba. Shi tsakanin mai kuɗi da talaka taku ɗaya ne, amma har idan ka sa wani a tsakiya ya zama taku uku, ka gane ai, kaga ka ƙara faɗaɗa arziki.
To, a rabin lokaci ya riga
Amma daga ka cire na tsakiyan, daga mai kuɗi sai talaka, to ƙasa ta talauce. Kuma yau a ce babu ɗan kasuwa mai arziki, duk mai arzikin da zaka ji ana magana a kan shi, ko a gidajen jaridu ko a wurare ko da wuraren wannan, zaka ji hukumomin gwamnati za a ce ai dan majalisa kaza, a ai yana da kuɗi, shi yana da kusan tiriliyan kaza, ai gwamna kaza. To ba su ne ya kamata a ce masu arziki ba. 'Yan kasuwa ne da masu saye da sayarwa, ka gane ai, masu fita su saro masu kamfanonuwa, masu noma, ka gane ai, manoma su ne masu arziki.
Su ya kamata a ce suke Ya kamata a ce suke da
Duk wanda yake aiki a gwamnati shi sunan shi talaka. Amma a Najeriya ba haka ba ne. Yanzu Masu
Honorable, lokaci ya riga ya yi. Jama'a, daidai wannan lokaci za mu daga a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye. A wannan shi babban bakon namu, Honorable Habib Gajin, da ɗan kasuwar canji ne kuma shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta birnin Abuja, da waɗanda suka tallafa wa, musamman Joseph Konanza da muka gabatar shirin tare, ni Yahaya Hassan Iyata ke cewa mu yi Juma'a lafiya.